Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumaka na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Daga jin saukar numfashinsa za ka gane cewa hankalinsa a matuƙar tashe yake yi. Yana ɗan ciza lips ɗinsa a hankali. Ya cusa hannun shi cikin lallausan sumar kanshi yana shafawa kamar mai nazari. Tsigar jikin shi har harbawa suke suna tasowa. A idanun shi yana imagining yanayin yadda zai cire ma Sadat farin ciki a rayuwarsa. Duk da halin da Subaya ke ciki bai hana sa ƙarasa kallon videos ɗin ba. He is very intelligent, don haka abubuwa da yawa sun zo zuciyar shi a wannan lokacin. Wani dabara ne ya faɗo mishi don ya san ba iyakar abin ba kenan. Idan har wannan videos ɗin a gida ne gaban Subaya, to me kenan yake mata idan ba ta gidan? Wayar shi ya ɗaga ya binciko tun saƙon da Dija ta turo masa na rashin lafiyar Bahi. Saboda haka sai ya kira lambar, amma sai Yasmin ce ta ɗauka. Yasmin ta sha mamakin da ta ji shi ne a kan layi, but da shike baya cikin hankalinsa sosai, so bai tsaya gaishe-gaishe ba, ya fara mata tambayoyi. Ita kuwa bata ɓata lokaci ba ta gaya masa hakan yana faruwa a school. Ya lura she cannot give all details saboda tana jin tsoro, sai ya mata godiya ya katse wayar. Subaya ta sha mamakin furucin Yasmin don tana jin duk tambayoyinsa da kuma amsar da yake samu. Yasmin ta ba su hint tun daga farkon bakin zaren ta kamo musu. Suka ji komai zuwa har lokacin da yake kiran Bahi yake mata barazana kala-kala a gabansu. Subaya ba ta daina nishi ba don ta yi kukan har ta gaji. Ita a yanzun ma dukiyar bai dame ta ba. Abubuwan da ta gani Bahiya ta fuskanta under her roof ba ta sani ba su suke zautar da ita. A hankali cikin jimantawa take cewa, ya cuce ni, Sadat ya lalata min rayuwata. Ta yaya zan kalli yarinyar nan? Ashe har za ta iya zama cikin ƙunci da baƙin ciki don ta kare ni daga wannan babban al'amarin? Ga ta yarinya, me ta sani da zai ɗauki haƙƙinta haka? Ko don ya ga marainiya ce ba ta san komai ba? Hannu ta ɗaura a kan ƙirjinta tana wani irin kuka mai ban tausayi. Kal har ya iso gabanta yana rirriƙe ta, ba ta sani ba. Cike da sanyin murya da sanyin jiki ya ce, Subaya, ki nutsu ki yi min bayani. Wai a ina kika samu wannan videos ɗin? Ina son na san me ya faru. Did you know anything about this? Kar ki ɓoye min. Don Allah. Cikin kuka ta ce, wallahi ban sani ba. Kukan sosai ya ci ƙarfinta. Please get off. Ya ɗago ta da ƙyar yana mai tausaya mata. Tallafo ta yayi ya ajiye ta a gado don har wani luhu idanunta suke, jikinta ya yi sanyi sosai. Ba ta iya komai ba sai sauke ajiyar zuciya, idanunta har sun kumburo sun haura kamar wanda aka aika ma saƙon mutuwa. Zama ya yi a gefenta yana ɗan calming ɗinta har ta yi shiru. Da ƙyar ta yi masa bayanin yadda videos ɗin suka shigo hannunta. Komai ta faɗa ba ta rage ba, ta ce, Kal, babu lokacin dogon bayani. Ba na son Mom ta ji komai har sai mun ji sauran bayani daga bakin Bahiya. Za ka kawo ta? Ko bin ka zan yi mu je Abuja? Ina so in ganta ‘yar uwa. Ina so in ga ‘yar uwata Kal. Ina so in ga ko lafiya take? Ko baka ga yadda yake dukanta ba ne? Abin nashi ya yi yawa, ya yi ta min ƙarya a kanta. Bata ce min komai bayan kuma ba ta da laifin komai. Wani matsanancin kukan da take dannewa ta sake fashewa da shi. Ta ce, da na san abin da yake mata kenan, wallahi wallahi da na ba shi dukiyar duka an rabu lafiya. He lied to me don ya raba ni da wacce take ƙaunata. Ashe ma ƙarya yake mana da ya ce ta ce mashi tana son shi. Wayyo Allah na, Bahiya ta, ki yafe min. I'm sorry for judging you, my little sister. Na yi da na sani. Kal shi kaɗai ya san me yake ji a ransa, amma haka ya daure ya dinga lallaɓa ta musamman don kar ciwon nata ya tashi. Magana suka yi na fahimta, da ƙyar Subaya ta yi masa alƙawarin za ta danne zuciyarta don kar Jahan ta sani, yanzun sai sun yi bincike. Shi kuma ya ce ta ba shi kwana 3 zai gama da komai. A cikin daren ya fita ya bar gidan, daga Subayan babu wanda ya san da abin da ke tafiya. Ɓangaren su Kamil kuwa ba irin dabarar da bai yi Bahi ta gaya masa wa take aure ba, amma sam ta ƙi.
Bata ce mashi komai ba. Bai so ba amma haka ya bar ta ta zame ta tafi ta bar shi a wajen. Ya yi ta zub da hawaye saboda wannan karin ne farko da zuciyarsa ya ga abin da ya biya masa sosai. Tunda ta ce mishi aure ne a kanta, amma sai ya ji ba zai haƙura ba, sai ya ji wane ne mijin Bahi. Bahi kuwa abin bai wani ɗara ta cancan ba. Ta ji wani iri kam, amma bata zafafa komai a ranta ba. Washegari da sassafe Dija na gida ta ji sammaci cewa ana neman ta a waje. Da ƙyar ma ta fito don babu wanda ya taɓa mata irin wannan sammakon. Ganin Carl har bakin ƙofar gidansu ya sa ta sha mamaki sosai. Bakinta har na ɓatan kalma. Cike da mamaki da girmamawa ta gaishe shi. Comfortably ya zauna a kan sofa, da shike it is 7 o'clock sai ta kawo masa hot coffee. Ba don komai ba sai don ya kwantar mata da hankali, ya lura ganin shin ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Ta tambaye shi lafiyar Bahiyya, ba yabo ba fallasa ya amsa da cewa tana lafiya. A nan ya shiga kawo mata tambayarsa kamar hira tun daga lokacin da ta fara sanin Bahi a school har ya kawo ta inda yake son ya je. To da ya fito fili ya nuna mata ya san labarin Sadat, sai ta ji kawai ba ta da option face ta ba shi labarin duk abin da ya faru. Khadija kam bata ji tsoron komai ba. Komai sai da ta gaya mishi na abin da Bahi ta fuskanta. Duk da ma ta yi kuka sosai, amma she was brave enough to say that in har zai raba Bahiya da Sadat, to za ta taimaka mashi ta duk hanyar da zai buƙace ta. Hakan ya sa ya nemi alfarmar mom ɗinta ya ɗauke ta. By 9:30 a.m. suka bar Nigeria zuwa ƙasar London. Da ƙwararrun 'yan bincike tun daga military base ya fara ɗora salonsa. A cikin ranshi tsaf ya shirya irin kalar hukuncin da zai yi ma Sadat da duk wani mai hannu da ba da gudunmawa a cikin case ɗin. Sam baya son ɓacin ran shi ya sa ya yi garaje ko kuskure. Yana dai so ya tara manyan shaida a kansa, ya san yana buƙatar ya ajiye hankalinsa waje guda, ya nemi taimakon Dija. Da suka isa London kuwa ba su samu damar zama ba, Dijan ita ta kai shi duk inda Sadat take haɗa shirinsa. Har wannan Wood House ɗin da ya gallaba musu azaba sanda ta kai shi. Ya yi bincikensa sosai. Kwana ɗaya da rabi suka yi a London ya gama bincikensa, nan ya haɗa ta da wristwatch mai ɗauke da security trackers da audio recorder, ya sa ta a jirgi ta dawo Najeriya ba tare da sanin kowa ba. Dija tana so ta gaya ma Bahi, amma Carl ya mata warning akan haka. Gabaki ɗaya ma wayar ta kashe ta ta yi saboda tsoro. On the that 2, 3 days da asubahi Carl ya wuce USMC base da uniform ɗin sojan nashi ma ya shigo, fuskarsa a ɗaure kamar mala'ikan mutuwa. A nan ofishin wanda suka san case ɗin ba su fi mutane biyar ba, biyu daga ƙwararrun masu bincike, ɗaya daga laboratory, sai computer scientist ɗinsu mai gaba ɗaya. Wasu fayil Carl ya karɓa daga wajen ɗayan reporter. Daga nan ya yi one hour indoor secret meeting da manyan generals da officers da ke wajen. Ba wanda ya san me yake nuna musu. Yana fitowa Abu Jajan ya wuce room. Ya aika mugayen sojojinsa guda biyu har izuwa lab ɗin. Kowa an yi dismissing ɗinsa, aka bar Dr. Barak Adil. Barak Adil yana ta aikin shi kamar mutumin arziki, ya ɗauka ko irin mission ɗinsu na gaggawa ne ya taso ma Carl, ake buƙatar taimakonsa. Da suka tsamo shi ya ga an nufo torture room da shi, abin ya ɗan ba shi mamaki a ransa sosai. Yana buɗar baki zai yi magana Carl ya tsare su. Order kawai ya ba su da idanun shi. Ba jira suka fara dukansu ta ko'ina da wasu irin kakkauran roba mai irin kaurin belt ɗin injin ɗin nan. Kowane saukar duka kayan jikinsa yana ɓekewa. Dr. Barak Adil ya yi ta ihun raɗaɗi ga azabar ruɗanin rashin sanin laifin shi. Carl bai motsa ba, yana ta kallon shi har ya bar zuba ihun. Ya shiga faɗe-faɗe yana neman afuwa, duk jikinsa sai da suka yi tambari da jini. Sanda ya galabaita Carl ya sa aka bar su su biyu. Barak is his private doctor, so ya san waye Carl sosai. Duk da shi ba sojan yaƙi ba ne, amma ya san Khaldun ɗin nan da ake gaya masa ba wai ba ne ba. A yanzun ji yake da a ce Carl ya yi handling ɗinsa gwara ya gwammaci mutuwarsa. Don haka ya zube ƙasa jikin shi na rawa. Kuka har da majina yana roƙon shi gafara kafin ma ya ji laifin shi. Carl bai ma ji shi ba, tambaya ɗaya ya masa na cewa ko ya san waye Sadat Adil? Jin haka ya daɗa sa doctor ya ruɗe yana inda-inda. To Carl bai ma bar shi ya amsa ba, ya matso bakinsa da hannayen shi. Ya karya masa yatsu, ya tsoma su a tafasasshen ruwan zafi. Tsabar zafin azaba da kanshi ya rasa setin brain ɗinsa, yana kuka yana ɓari. Ya shiga gaya musu duka-duka sirrinsa. Har da yadda suke ɓoye ma duniya cewa su ba su da iyaye bayan suna da shi.
Ashe abinsu ma gagarumin cocaine seller ne, yana can prison a rufe. Ashe ubansu ma gagarumin cocaine seller ne, yana can prison a rufe a Rasha. An masa ɗaurin rai da rai. Khalid ya ce masa ina allurar da yake cewa zai yi masa, ya je yanzun ya ɗauko ya masa. He was scared to the core, amma haka aka kwashe shi aka kai shi lab a ragwaɓe. Ya ɗauko allurar muguntar nashi da hannun shi. Khalid yana zaune ya sa shi a gaba akan cewa maza ya haɗa ruwan allurar ba tare da ya rage ko one drop ba, which is overdose. Dr. Adil da ke fama da raɗaɗi yana yi jikin shi na rawa. Ga Khalid a gefe yana daɗa birkita shi da tsawa akan ya yi sauri. Yau sai ya mishi allurar. Ga shi duka ya sa shi ya ja ruwan sirinjin ya cika fam har yana fetsowa. Duk da tsawar da Khalid yake masa, tsoro ya hana shi iya matsawa. Haka yana ji yana gani Khalid ya karɓe allurar ya tsiyaya masa gaba ɗaya a hanyar jininsa. Bai ji da na sanin tausayin shi ba. Doctor da ya ga mutuwarsa ƙiri da ƙiri birkicewa yana cikin raɗaɗin zafin mutuwa da azaba. Khalid ya ɓata rai yake gaya masa laifukansa na asali. Sanadiyyar wannan ruwan allurar da ya haɗa yake mugunta da shi, bincikensu ya nuna cewa other high rank lieutenant da manyan sojojin da suka mutu ba a san cause ɗin mutuwarsu ba. Sun duba sun gani ashe wannan allurar ne ya kashe su. And that means shi ya musu, tunda allurar nashi ne, shi yake haɗawa ba wani ba. Maganar da ya faɗa ma Bahi na cewa zai ma Khaldun shi kansa allurar ya fito a kyamara haɗe da personal assurance ɗinsa a kan Sadat. Khalid ya ce masa ya yi kuskure da haukarsa ya shiga rayuwar matarsa. He told him that duk wanda ya taɓa mashi Bahiyya ba zai rayu a duniya ba. Last word ɗin da Dr. Barak ya ji kenan Allah ya karɓi ranshi. Immediately Khalid ya sa aka saka gawarsa a motar da zai bi da shi airport. Kafin ka ce kwabo gaba ɗaya gawar ta sauya halitta zuwa wani irin mummunan abu babu kyan gani. A kwana biyun da suka wuce Subaya ba ta samun shi a waya, gashi damuwar ya nuna ɓaro-ɓaro a fuskarta. Ɓoye kanta ma take don ta san Jahan tana ganin ta shi kenan dole asiri ya tonu. A wani fannin zuciyarta har tsoro take don ta san Jahan Ara kam ba za ta ɗauki maganar da sauƙi ba. Ta nemi Yasmin a waya ba ta same ta ba, amma da Dija ta dawo da shike tana da lambar ta sai ta kasa haƙuri ta kira ta. Suka yi dogon video call. A nan ita ma ta ji duk sauran bala'in da suka fuskanta wanda ba ta sani ba. Dija faɗar maganar take yi kamar wadda dama ta daɗe tana jiran ta sauke nauyi. A nan Subaya ta ji cewa Kal da Bahiya suna son juna. Sannan Kal yakan je London domin ya ga Bahiyarsa. Abin ya dame ta sosai. Kenan ta raba yardar da ke cikin soyayyar waɗannan masoya. Daga nan wani silent zazzaɓi ya shige ta, tafiya take a cikin gida kamar mace, amma ita kaɗai ta san ba a daidai take ba. To kafin nan a gidan su Bahi, tun ranar da ta gaya mashi tana da aure Kamil ya ƙi ya fito daga room ɗin shi har na kwana biyun. Sai abin ya fara ɗaga masu Jahan Katun hankali. An yi an yi ya buɗe ƙofar ɗakin ya ƙi. Rabonsu da su gan shi a wani hali irin haka tun lokacin da Kal ya je prison a ta dalilin shi. Jahan Katun tun ta ɗaga hankalinta sosai ɗin ta san babu lafiya a cikin lamarin. Nan aka shiga bincikawa har dai Junnut ta ce ko akan Bahiya ne. She thought ko don ba su samu daidaituwa ba ne. But ta ga Bahiya lafiyar ta lau, bata ma san wai Kamil ya kulle kanshi a ɗaki ya ƙi fitowa ba. Junnut ta yi iya ƙoƙarinta don ta ji daga bakin shi amma ya ƙi. She has no choice dan ta gaya musu cewa ita tana ganin cewa akan Bahiya ne ya kulle kanshi. Tunda ita last maganar da ta yi da shi kenan. To a ranar da safe Bahiya ta farka da mugun baƙin cikin rashin sanin ina mijinta ya je kwana 2. Tana fitowa daga room ɗin suka yi ido biyu da Jahan Khatun. Ta ce, "Good morning ma," tana ɗan rusunawa a ladabce. Jahan Khatun ko amsawa ba ta yi ba. Cikin wani irin wulaƙantaccen yanayi ta jawo ta ta ce mata, "Biyo ni." Nan suka iso har sashen Kamil, suna kaiwa ta sa ta a gaba ta ce, "Sai ki ce mishi ya fito tunda ke ce munafukar." Bayi cikin mamaki ta dubi Jahan amma ba ta yi musu ba, ta shiga knocking ƙofar tana roƙon shi. Hilda da Jahan Khatun ɗin kamar za su mutu don su kam ba su ga abin so a jikin Bahiyar ba. Jahan ɗin ma jira take Kamil ya fito ta yi masa kaca-kaca ta tura shi US a yau ɗin nan. Da Bahiya ta dage da magiya sai gashi Kamil ya fito gaba ɗaya ya galabaita, idanun shi ya yi ja. Ita kanta Bahi sanda ta ji kanta ya asara da ta dubi yanayin shi. Ran mahaifiyar shi ne ya daɗa harzuƙa da ta gan shi a hakan. Ta ɗaure fuskarta sosai bata ce masa uffam ba.
Bayan ce take masa tambayoyi cikin nuna kulawa ta ce ko baka da lafiya ne? To lokacin yana ji da raɗaɗin zafin rasa ta. Bai ji kunyarsu ba ya fara tambayar ta me yasa ta ce ba ta son shi again. Shi dai yanzu ji yake yi kamar ya ƙi yarda da maganar auren nata. Gashi ba ta so ta furta a gaban kowa cewa Khaldun ne ya aure ta. Jahan is already murmuring su Junnut kuma sun sa ido suna kallon su. Kowa da abin da yake rayawa a ranshi. Hawaye ne a kan fuskar Kamil wanda ya sako shi ma Bahi yana ta faman marairaice mata. Kunya da fargaba duk sai ya hana ta sakat. Ɗan jan shi gefe ta yi ta ɗaure ta yi masa maganganu masu sanyi cike da nuna mashi gaskiyar lamarin. Ta sake zayyana masa cewa wallahi da auren wani a kanta. So babu batun soyayyarsu. Ya ce wane ne mijin? Ta ce a gaskiya sirrinta ne. Kuma in har yana son ta da gaskiya to ya shirya riƙe mata sirrinta. Wani hawayen ya sauke mata zai yi magana sai ga Jahan ta iso kansu. Sai ya share hawayensa ya yi shiru. Ta ce ke wace ce haka da za ki zo gidana ki shiga rayuwar ɗana? Tambaɗaɗɗiya 'yar iska irin ki? To ta Allah ba taki ba. In ma aiko ki aka yi ki yi seducing ɗinsa ki cuna masa baƙin ciki dan na ji haushi, to wallahi na fi ƙarfin ku. Ɗana ya fi ƙarfin ki. Bahi ta ɗaga kamar za ta ce wani abun. Cikin hasala ta ce, "Will you get out of my sight?" A tsorace Bahi ta zame jiki ba ƙwari ta bar sa a nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.